Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku yacca Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya tabbatar da cewa wannan malamin Izala da wanda ake kira da suna Sheikh Adam Abdallah Kano bai amsa tambayoyi guda shida da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya masa ba. Bayan Sheikh Abul Fatahi Sani ya amsa tambayoyi guda shidan da shi wannan malamin Izala ya ƙalubalanci 'yan Tijjaniya da shi, in ba a manta ba a baya Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani shi ma ya tura masa tambayoyi guda shida da yake so 'yan Izala su amsa masa. Wanda malamin nan ya fito ya gama, Sheikh Abul Fatahi Sani ya tabbatar da cewa malamin nan ya fito ya yi kame-kamensa ne ya gama, bai ba shi amsar tambayarsa ba. Yanda yanzu Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani zai ba da hujjojin da suke nuna cewa bai amsa tambayoyi shidan da ya masa ba. Insha Allah yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani. Ka san farkon zuwan ka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan da a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan jawabai na Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani zuwa sassa daban-daban, don malamin nan ta magana ta kai wa malamin don ya san cewa ba a amsa masa, bai amsa Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani tambayoyinsa ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wanda yan uwa akan shi wannan mashiririci mai gemu a makogaro da nake son zan yi karatu a kansa, karatun da nake so zan yi a kansa shine a Allah ya gani mun zauna da yan uwa da mun ɗauke shi, mun ɗauka malami ne. Wallahi zaton farko kenan, domin ka san akwai husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah, kyakkyawan zato wa Allah da kyakkyawan zato wa bayin Allah. To da mun ɗauka malami ne, wallahi tallahi na ɗauka malami ne, amma tun daga kan tambayoyi shidan nan na sa mai alaman question mark. Da ya zo kuma wai shi wai zai yi min raddi, kawai sai na ji abin dariya. Yan uwa da yawa su kansu dariya suke, suna cewa da Allah wannan kar a kula shi, an gane kawai baro ne, ba zai iya komai ba. To sabon yankan rake gaji kai, kila na farko dai na san akwai yarinta na shekaru sosai, dan wannan lokutan jikin kan daga gani kawai kumburar basir ne, waramu ne. Akwai kuma ƙarancin yarinta na ilimi. Ka yi haƙuri, ɓangaren ilimi ballantana ɓangaren raddi ba naka ba ne. Tafi can ka je ka ci gaba da neman abincinka da wahabiyancinka, ka ci gaba da waɗansu abubuwanka, amma kwata-kwata ba malami ba ne kai, ba malami ba ne kai. Dan da na san haka ka yake, mustawakka yake, da ko kallonka wallahi ko wai ganka ba zan yi ba, ko kallonka ba zan yi ba. To amma na fahimci cewan ka zo ne domin ka ɗale ka faɗa na sai ka yi suna. Eh, haka yake, ka zo ka tale ka ɗala ka faɗan wanda ya fi ka, in ya ɗaga ka shikenan na ƙasa sai su dinga hango ka a sama. To amma ka sani ɗala ka faɗan Abul Fati matsala ce babba a gurinka. Ɗala ka faɗa Abul Fati, domin me? Ɗala ka faɗa na zaka zamanto tamkar biri ne da ya ɗale kan bishiya yana ganin yayi sama, amma duk na ƙasa in ya ɗaga kai zai ga gwalaƙensa a waje. To shine ɗala ka faɗa na da kai, kaman biri ne kai, na ƙasa da kai suna hango ka za su hango ka tsirara. Dukan tsiya za ka sha da ruwan hujjoji na tashin hankali, wanda kuma mu ba ma kage. Sannan kuma jama'a, kafin a zo ku dinga bambance wani abu, wahabiya kowa ya ji tambayoyinsa shida da ya yi. Shi wannan yaron tambayoyinsa shida da ya yi, abubuwan da ya lissafo guda shida, ɗaya bayan ɗaya na ɗauka na danna muryarsa na biyo da ansa ɗaya bayan ɗaya. Ba haka kai ba, kowa ya gani haka na yi. To kai da na yi maka tambayoyi shida, me ya kamata ka yi? Ba ka yi ta wato ka yi ta gudu, ka shiga nan ka shiga daji, ka bazama ka rasa yanda za ka yi ba. A'a, tsaya ka samu maudu'iyya. Yana ɗaya daga cikin abin da kuka wahalar da wasu da a baya, mu ba a mana haka. In za ka tsaya akan maudu'i to nan kan duka za ka sha shi, ba zuwa za ka yi kai ta yaya muce ya muce ba. Tsaya akan tambayoyi shida da na maka, ɗauki na ɗaya ka danna ni, ka ce na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza, ka biyo daki daki ka kare gadon bayana. Haka ake raddi, kamar yadda ni na yi maka, ban rage maka ba, sai na danna ka duniya ta ji ka, sannan sai in biyo gadon bayan ka in karya.
Amma kawai ka shiga can ka zagi, ka yi ashar, ka zagi malamanmu, ka zagi shehunanmu, wannan duk wanda ya ji ka ya san wawa ne, ya san ba abin da za ka iya. To wannan gadon bayan da kake so ka ɗale ka yi suna, za ka ɗale, amma in ka ɗale shi, ina gaya maka, to za ka ɗale shi ne a mazaunin kana tsirara. Duniya ya ta gane cewa kai matsiraici ne in Allah ya so ya yarda. Duniya za ta gane cewa baka san komai ba, kamar yanzu ma yanda aka tabbatar baka san komai ba. Na kalli abinsa da aka turo min na minti 54 ko 59 ne dai, 50 da wani abu dai. Na saurare shi kawai ina ji ina ta dariya, na ce Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Musulunci ya cutu a ce irin waɗannan ɗaliban wahabiya take yayewa a cikin al'umma da sunan kuma wai su zo su karantar. Wallahi tallahi musulunci ya cutu, musulunci ya cutu iya cutuwa. To amma ala ayi halin, yanzu zan danna muku shi kamar yadda muka saba. Maganganunsa a duk surutun da ya yi, abu biyu na cira kawai wanda zan iya cewa ya kirdadi, ba wai ya ban ansa ba, ya ɗan goge su kamar zai yi gurin sai kuma ya gudu. Ya goge su kamar zai yi gudun sai ya gudu, sai ya gudu. Ya kasa ban ansa akan duk maganganun da na yi, bai iya yin komai ba, jahili ne fitik. Ta cewa kuma yana ta damuwa, kana ce min mai gemu a makogaro, mai gemu. Jama'a don Allah ku kalli gemu na yanzu, gemun nan a makogaro yake. Wallahi gemun ka a makogaro yake, ka yi haƙuri. Sabon yankan rake, gemun ka a nan yake, a nan, a nan a makogaro yake. Ƙarya kake ba gemu, ka rasa yadda aka ajiye gemu ya makogaro. Bari ku ji dai in sa muku shi abinsa na farko, ku fara ji kafin zo in sa muku shi daki daki insha Allah. Gashi yan wasa.
Hadisin Zulkuwaisara wanda yake jefa shi akan cewa wai mu ne a wannan sufan mu ce a ahli sunna, wanda yake cewa fa inna lahu ashaban yahqiruna ahadukum sahiban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu zaga ya ce me gemu a makogaro, saboda me? Suna bakin ciki ka bar sunnar manzon Allah, ka bar gemu. Me gemu a makogaro, zaka sai fuskarsa ta nuna bakin ciki, ta nuna damuwa. Me gemu a makogaro, wannan gemun wannan da yake gani, ka gan shi ka kun gan shi na wannan a makogaro yake, wannan gemu a makogaro yake. To ka duba, saboda shimfiɗarsa Allah ya mun baiwar gashi gemun tun daga nan hannan, amma yana jin haushin gemu.
Yanzu yan uwa da nace mai gemu a makogaro, da Allah bakin ciki ku ga ina yi ko farin ciki? Bakin ciki ku ga ina yi ko farin ciki da nace mai gemu a makogaro? Yace sai a gani ina bakin ciki. A wala bana bakin ciki. Mai gemu a makogaro, gemun ne ke ban dariya. Gemu a makogaro, gemu mu a nan muka sani. Bari ka ji, bari ku gani. Shi akwai yaro mai ja mai baki yana zaune a kusa da shi, ina ga mai ja masa baki ne, shi kansa sai da abin ya bashi dariya. Bari ku ƙara gani, ku ƙara gani.
Yanzu zaga ya ce me gemu a makogaro, saboda me? Suna bakin ciki ka bar sunnar manzon Allah, ka bar gemu. Me gemu a makogaro, zaka sai fuskarsa ta nuna bakin ciki, ta nuna damuwa. Me gemu a makogaro, wannan gemun wannan da yake gani, ka gan shi ka kun gan shi na wannan a makogaro yake, wannan gemu a makogaro yake. To ka duba, saboda shimfiɗarsa Allah ya mun baiwar gashi gemun tun daga nan hannan, amma yana jin haushin gemu.
Ko kun lura da yan wajen su ma dariya suke, mai gemu a makogaro. Wa biya manyan ƙasa, alaba da haƙuri. Allah ya ba da haƙuri malaman wahabiya, mai gemu a makogaro. To ala iyalin, bari ku ji yan uwa, kun ji abin da yi sirin buhana. Bari ku ji a taƙaice me na yi a wancan zaman. A wancan zaman da na amsa masa tambayoyi guda shida wanda bai kai ba, amma daga wannan insha Allah zai gane cewa shayi ba abin nan ba ne, ya biyo ma fejin Sarki Zaki. A wancan zaman tambayarsa ta farko ya yi magana ya ce me yasa ba a samun bokaye sai a cikin 'yan Tijjaniya? Na kawo masa, na ce masa ga bokanci a cikin gidanka, ga Ibn Taimiyya ya zo yana yin rubutu a haɓa, yana yin rubutu a goshi. Wannan bokanci ne, rubutun ciwon haƙori da rubutun haɓo Ibn Taimiyya yana yi, wannan bokanci ne. Na kawo maka bokancinsa wanda Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikina, wanda za mu ƙara karanta maka yanzu, cewa Ibn Taimiyya ya san abin da yake zukatan almajiransa.
Waye mai yin wannan? Boka. Me yasa baka fito ka ba da ansa akan wannan ba? Tambaya abin da na yi maka na ɗaya kenan. A tambayarsa na biyu ya ce yan Tijjaniya a cikin mu ne ake sakin masu zagin, ake samun masu zagin annabi. Ba a samun masu zagin annabi a Shi'a, ba a samun masu zagin annabi a Qadiriyya, ba a samun zagin annabi a cikin kowa, ya ce a cikin mu. Na ce ikon Allah, yau kuma sai ga ɗan Izala ya mance da batun da ya akan Abdul Jabbar. Abdul Jabbar, ina labarinsa? Kun ga bai hararu gurin ba kwata-kwata. Sannan na ce ina labarin Mubarak Bala, wanda ko jiya za ku ga BBC News suna ta yadawa, BBC Africa suna bayani akan Mubarak Bala. Ina Jobson? Sannan mun yi magana, mun ɗauko Al'uqudud Durriya, muka karanta yanda manzon Allah ya ce a yi abu, malaman ku suka ce ba za su yi ba, suka gaya wa manzon Allah. Akwai zagin da ya wuce haka? Sannan bayan wannan mun ɗauko ya haya haifan zagin da ya wa manzon Allah, a cikin ku yake. Mun ɗauko batun cewan iyayen manzon Allah ku kuke kai su, kuke murna cewan iyayen manzon Allah suna wuta. Baka taɓo wannan kadiyar ba. Mun danna maka bidiyon Ahmadu Gumi wanda ya yi magana akan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har buɗan bakin sai yake cewa annabin ɗan garinku ne, ɗan garinku ne. Duk baka ce komai akan wannan ba. Mun ɗauko a cikin Al'uqudu Durriya baitin Ibnu Taymiyya, wanda Ibnu Taymiyya yake cewa huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za akbaran nabi tami afwan, wanda almajiran Ibnu Taymiyya suka gaya wa Ibnu Taymiyya cewa Ibnu Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. Akwai zagin da ya wuce wannan wa Annabi Muhammadu? Baka fito ka ce komai ba. Sannan mun ɗauko ya ce an ɗauko wannan a wajen hoton wani mutum da ya ce an ɗauko kenan. Sannan abu na huɗu, mun kawo maganar da kake cewa muna magana da ba hankali. Sai muka ce maganar da ba hankali a gurin 'yan Tijjaniya, muka ce zo ka ji abin da ba hankali a ciki. Ibnu Taymiyya da yake yi wa Allah dole yayi abu, ya ce dole sai Allah tabaraka wa ta'ala yayi, ya ce yana ganin Allahul Mahfuz. Ya ce aka ce Ibnu Taymiyya ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba so 70. Duka wannan kakawar ba abin da kace akai. Haka ake raddi, haka ake raddi. Baka ce komai akai ba. Sannan magana ta gaba, sannan kace wai muna cewa ga Shehu Ibrahim ya bayyana a jikin bango, an taba ganin wanda ya mutu ya dawo? Muka ce mun ga wanda ya mutu ya dawo. Ga Ibnu Taymiyya ya tabbatar ana iya ganin matattu. Ibnu Taymiyya shi kansa an rawaito a littattafai an ce an gan shi bayan ya mutu. Sannan muka kawo batun cikin Alfurqan, Ibnu Taymiyya ya kawo jaki ya mutu ya dawo an gan shi, doki ya mutu ya dawo an gan shi. Sannan ga Alqur'ani ya tabbatar da cewa Banu Isra'ila waɗanda suka mutu suka dawo, ga Uzairu wanda ya mutu ya dawo, ga Annabi Isa yana rayar da matattu, sannan ga manzon Allah ya ga annabawa. Wannan duk mun kawo maka, ba abin da zaka ce akan wannan. Haka ake raddi. Duka wannan shikenan kawai ladan gabe ka ci banza, ba za ka ce komai akai ba, ba za ka ce komai akai ba. Haka ake yin raddi. To bayan wannan, abu na gaba, ya yi magana akan Salatul Fatihi. Ya yi magana akan Salatul Fatihi, ya ce muna fifita Salatul Fatihi akan Alkur'ani. Na ce kawo yanda aka ce Salatul Fatihi ta fi Alkur'ani. Muka danna maganan Ahmad Bamba. Wannan yana ɗaya daga cikin karatuttukan da na yi maka. Sai na zo kuma na yi maka tambaya. Tambayoyin nan guda shida gashi: wai me yasa ba a samun zubar da jini da kisa da tsartuwan jini da dasa bama bamai sai a cikin ku wahabiyya ku kadai? Duk ƙungiyoyin musulunci ku kaɗai ne masu kashe yan uwansu musulmai. Garin ya aka yi haka? Wannan tambayan yana da kyau ka ba mu amsa. Na fito na sa Albani, na sa Jafaru, na sa Shekau, na sa Albani ya tabbatar da cewa Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne. Kowa ya ga bidiyon wannan ma, duka ba za ka ce komai ba. Haka ake yin abu. Sannan na zo na yi maka tambaya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da sifofinku. A yanzu ma za ka ji karatu akan sifofinku ku Khawarijawa, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da sifofin Khawarijawa, suwaye Khawariju a hadisi. Baka fito ka ce komai ba, wannan ma ka yi shiru. Sannan na ƙara zuwa na kawo maka cewa me yasa kuke kin Alul Baiti. Na ɗauko littafin Ibnu Taymiyya, na ɗauko Minhajus Sunna, na karanta Minhajus Sunnan Nabawiyya na Ibnu Taymiyya, na karanta yadda Ibnu Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali. Baka fito ka ce ƙarya ba ne. Na kawo Jalo Jalingo an danna muryarsa ya zagi Sayyidina Ali. Na kawo wani ɗan Ghana wanda kuke ce mai mufti, tsohon firizina na wanda ya gudu wa muƙabala, na kawo shi ya zagi Sayyidina Ali. Baka fito ka ce ƙarya ba ne. Na kawo batun me yasa kuke kin Annabi Muhammadu, ita ce tambaya na na huɗu, me manzon Allah ya muku wahabiya kuke kin sa? Na kawo ganin Ibnul Qayyim da Ibnu Taymiyya, Ibnul Qayyim cikin Dariqul Hijrataini, Ibnu Taymiyya cikin Minhajus Sunna. Na kawo yanda yake Cewa law lam takun taubatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bidhanbi akramal khalqi alayhi. Baka ce komai akan wannan ba. Sannan na kawo Usaiminu yanda ya yi magana akan manzan Allah mara daɗi. Na kawo Albani yanda har irin baƙaƙen maganganun da ya gaya wa manzan Allah, har ya ce a cire kabarin manzan Allah a cikin masallaci. Na kawo, baka ce komai ba. Wannan tambaya ta huɗu kenan. Tambaya ta biyar, na kawo me yasa kuke fifita Ibnu Taymiyya akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda kuka ce in an kira manzan Allah an yi shirka, amma gashi a cikin littattafan kuma ana kiran Ibnu Taymiyya kuma ba ku ce shirka ba ne. Wannan ma baka ce komai akai ba. Tambaya ta kusan shida, na kawo maka Ibn Baz yanda ya faɗi me hukuncinsa, na karanta maka Al'uqudud Durriya. Sannan na kawo tambaya ta shida, ita ce ta ƙarshe, meye hikima cikin shan ruwan wankan gawan Ibn Taymiyya? Wannan duka baka ce komai ba. Haka ake raddi? Kawai ka zo ka zauna an ce maka mai gemu a makogaro, mai gemu a makogaro, Abul Fatih boka ne. Haka kace, wai ni boka ne. To haka ake yi? Tabbatar, tabbatar. Sannan kuma maganar da yake akwai yan uwa da Wahabiya abin da ba su fahimta ba, yana cewa wai a ya ga abu a wajenka kowa ya sani a gari. A'a, ba haka yake yi ba. Magana fa ta ilimi yake, ba magana ta hauka da shirme ba. Lokacin da zaka zo ka ce min Tijjaniya kaza aƙidansu, Tijjaniyan nan suna da malamai, suna da littattafai. To me yasa littattafai da malamansu ba za su wakilci Tijjaniya ba, sai wani mutumin da in ka ɗauke shi a anguwansa makwabcinsa ma bai san sa ba, sawa'un ba Tijjani ne ko ba Tijjani ba ne, kai ka lalumo shi kace ba Tijjani ne? Ina littattafan Tijjaniya? Tambayoyin da kai guda shida ɗin nan, ciro su a littattafan Shehu Tijjani kwabo da kwabo, ko ciro su a littattafan malaman Tijjaniya kwabo da kwabo, ko kawo su daga bakin wani malamin Tijjaniya irin Shehu Dahiru Usman Bauchi, irin Sharu Ibrahim Sale, irin Shehu Almiskin, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Nasir Kabara. Babu su a littattafan ɗariƙa? Kawo aka ce daga littattafan ɗariƙa. Abinda fa aka ce kai kenan kawai. Amma ka gane, amma sai ka je ka ɗauko wani majuhuli, majuhuli wanda an zo an ce maka waye shi, kai ma baka san waye shi ba, wallahi baka san waye shi ba. Amma ka gani da na tashi sai in ɗauko littafi, sai in buɗe, sai in ce gashi kaza kaza. Sannan kuma ka ji na biyu, duk bidiyon da zan danna maka, malamin ka ne da kai ka yadda da shi, kuka yadda kima ne, wani babban mutum ne, jigo ne a cikin Wahabiya, Jafaru, Albani, duka ire-iren su nake dannawa, wanda duk wanda ka nuna kai ka yadda malamin ka ne. To yanzu kai waɗanda kake ɗaukowa kake cewa yan Tijjaniya, waɗannan da kake ɗaukowa ni na ma san su, ballantana in ma itirafin malamai na ne. Haza huwal farq. Ni zan kawo littafi, zan kawo malaman da ka yadda da su, kai kuma ba za ka kawo littafi ba, kuma ba za ka kawo min malaman da na yadda da su ba. Kaga wannan akwai jahilci, akwai jahilci. Sai sa na ce gemun nan a makogara ya toshe ma basira, ka je ka aske shi. Aske gemun nan, anan ake ajiye gemu ba a makogara ba. Kalli nawa, ka gan shi tas an gyara shi. Ba ga ka ajiye gemu a makogara bai ta soke matanka da 'ya'yanka. Haka ake yi? Kana ta jin zalin iyalanka. Wannan kuskure ne, duk Allah duk Annabi, Wahabiya a daina haka. To wannan shine abu na ɗaya, wannan shine abu na ɗaya. Kun ga gemu a makogaran nan, hatta ɗalibansa a gurin sai da suka ɗan yi dariya, hatta ɗalibansa a gurin sai da suka ɗan yi dariya. To alhamdulillah, yanzu abin da za mu yi, mu dawo kan karatu, mu dawo kan karatu. Abin da nake so zan yi tarkizi, ya yi magana akan bokanci da kuma sifatul khawarij. Kusan shine zaman san kawai, kusan abin da ni zan iya cewa na tsinta kenan mai muhimmanci a cikin abin da na ji. Sauran duk tarkuje ne. To ya zo mu ba shi amsa. Kullum muna cewa 'yan Izala ku ne khawarijawa, kuma yanzu ka duba duk malaman duniya, ban ware maka kowa ba, duk malamin da ba wahabiye ba ya yadda wahabiyawa su ne khawarijawan zamani. Da malaman sunna da malaman Shi'a da Zaidiya da Ibadiyya, kai duk waɗannan kaf ɗinsu sun yi ittifaki, duk wanda yake bin Ibnu Taymiyya da Ibnu Abdul Wahhab ba wahabiye, to wannan ba khawarije ne 100%, kuma babu wani mai dasa bama bamai mai kashe musulmai sai su. Wannan ittifaƙan, wannan na malaman duniya, duk malamin da ba wahabiye ba ya san wannan abin gaskiya ne, wallahi ya san wannan abin gaskiya ne. To ku biyo ni. Shi wannan da ya ce yanzu shi Ya ɗauko karatu yana ce mana ya haƙiru, haka yake cewa fa wai ya haƙiruna ahadukum. Ka ji wani irin karatu, ya haƙiruna kuma ahadukum salatahu. Zan danna muku za ku ji, ya haƙiruna ahadukum, wallahi haka ya ce. Zan danna muku za ku ji. Za mu karanta hadisin, shine abin da zai zo mana a ƙarshe, za mu gani da mu annabi yake yi ko da ku. Amma bittifaqi sifofin khawariju, duk wani ba wahabiye ya cika sifan khawariju. Duk ba wahabiyan duniya wallahi ya ɗau wannan sifan. Ga kaɗan daga cikin sifofin abinda malamai suka ce duk yanda ka gaba wahabiye za ka same su annahum sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani, wawaye. Duk yanda ka gaba wahabiye wawa ne, bai da tunani. Ya za ka yi tambaya shida in baka amsa, in yi shida ka kasa ban amsan ko ɗaya, kawai ka je ka kama beating around the bush? Haka ake yi? Ka zo ka bani ansa. To duk yanda bawabi yake zaka ga suka ce sufaha'ul ahlami, masu wauta ne a tunani. Kuma manzon Allah ne ya faɗa, za mu karanta hadisin, ba wai malam, annabi ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, yace khawariju wahabiyya, to duk yanda ka gansu sufaha'ul ahlami ne, wawaye ne. Sifar su na biyu, annahum yaquluna min khairi qawlil bariyya. Duk yanda suke zaka ji suna faɗan sunna, mu ba ruwanmu, annabi sallallahu alaihi wasallam za mu bi, za mu bi kaza. Ba wai bin annabin ne babu kyau ba, amma su bin su ga annabi munafurci ne, ƙarya suke yi. Yaquluna min qawli khairil bariyya din kenan, min qawli khairil bariya. Gashi abu sunna, kamar yadda manzo Allah ya ce ya qara'una alqur'ana. A riwayar al-Imam Muslim ya ce zaka ga wahabiyawa ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, ya hasibuna annahu lahum, za su ɗauka alqur'ani nasu ne, mu ne ahli sunna, kitabu wa sunna. Manzo Allah ya ce wa huwa alaihim, amma alqur'ani raddi yake musu, qur'ani ba nasu ba ne, raddi yake musu. To dan Allah su waye masu fitowa suna cewa kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, su yi tararatawa amma suna kafirta al'umman manzan Allah, suna kai al'umman manzan Allah wuta? Yan dariƙa ne ku ne. Ni na faɗa, manzan Allah ne ya faɗa. Dan me zaka jawo shi na in raddi zaka yi wa annabin ka isa? Amma ni iyarwa kawai ne, dan me zaka jawo shi na? Wannan sifar su ce. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa cikin hadisi, daga cikin sifar su aka ce anna fihim da'ufan fi fiqh addini, suna da rauni wajen fahimtar addini. Duk yadda ka gaba wahabi sai ka gan shi daƙiƙi ne, baya fahimtar addini. A ce ma yadullahi fawqa aydihim, ta nan muka gano Allah yana da hannu. Ka ji jaki, yadullahi fawqa aydihim shine ka gano Allah yana da hannu. Yadullahi maglula, Allah yana da hannu. Idan kuma ka zo ka ritsa shi, da yake jaki ne, ya ce duk abin da Allah ya gaya wa kansa haka zai ɗauka, haka zai gaya wa Allah. Kana ritsa shi sai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya abdi maridtu falam ta'udni, sai ka ji ya ce a to ai nan da Allah baya rashin lafiya. Kai ka sifanta Allah da halittunsa a can, nan kuma ka zo kai tawili. To shine wanda zaka same su duk lokacin da ka gansu, malamai suka ce zaka gansu suna da dhufan fil fahmi fi fiqh addini, suna da rauni wajen fahimtar addini. Sifan su na gaba wanda gashi yanzu za mu tabbatar shine annahum yaqtuluna ahlal imani. Duk yanda ka ga wahabiyawa kashe musulmai suke yi, tsakaninsu da musulmai kisa. Kisan da aka yi a Maiduguri, Maiduguri garin Kirista ne, amma kun ga yadda wahabiya ta shiga garin, ta je ta kai Boko Haramun suka kakkashe musulmai tsakani da Allah. Bauchi da aka yi garin Kirista ne? Ba garin Kirista ba ne, amma za ku ga garin Kiristoci da garin waɗansu abubuwa sun je can suna zaune lafiya lau, amma mu sun kawo mana fitina da musiba da bala'i, sai kashe musulmai suke. Yaqtuluna alal islami wa yad'una alal ausani, ba ruwansu da masu bautan gunki. Masu bautan gunki in sun zo su shige. Su waye? Ku lura, za mu karanta muku anan, za ku sha mamaki daga ba littattafan malaman su. Yanzu zan karanta muku. Suka ce wannan musulmai, mafi majoritan musulmai yanzu ya cancanta a yaƙe su, a kashe su, ya cancanta a yaƙe su, musuluncin su ba zai amfanar da su ba. Yanzu za mu karanta, gashi su suka faɗa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ubadal awsani. Manzo Allah ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatl adin, inda zan riski wahabiyawa, inji annabi Muhammad, ya ce la aqtulannahum, wallahi zan kashe su, qatl adin, irin kisan da Allah ya yi wa adawa, wanda Imam Bukhari da Muslim sun kawo hadisin, zamu zo mu karanta shi. Wanda kuma abin da za ku ga lokacin da, kamar yadda ya zo cikin ruwayan al'imamu Ahmad, shi shugaban wahabiyawan Zulkhuwaisira, da aka yi mai magana, mai manzo Allah ya ce da uhu fa innahu sayakunu lahu shi'a ya ta'ammaquna fid dini, yace zai samu wasu mataimaka da za su zo a bayana, ya Makuna fiddini, masu tsanani a addini, kitabu wa sunna, duk wanda yake dan bid'a ne kaza. Annabi ya ce ya ta'ammaquna fiddini. Shehu Tijjani ne ya faɗa, manzo Allah ne ya faɗa. Tsoron ku muke ji da annabi zai ba da sifan ku mu kasa gaya muku dan mutane su guje ku. Ba Shehu Tijjani ba ne ya faɗa, manzo Allah ne ya ta'ammaquna fiddini. Gashi hatta ya khuruju minhu, manzo Allah ya ce saboda tsananin su har sai sun fita daga musulunci. Kama ya khuruju sahmu minar ramiya, kama yadda kifiya yake fita daga jikin dabbar da aka ɗame aka harbe ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan sun ce ba haka ba, daɗin mu da gobe saurin zuwa, wallahi ƙarya ne. Yanzu kawo hujja daga littattafan mu, ka fa mana hujja yanda malaman mu suka ce a yaƙi musulmai a kashe su, a yaƙi musulmai a kashe su. To ga littafi gashi, Sheikh Malam Bakar Madatai ya hutar da mu a wannan littafin nasa da yawa. Gashi ya kawo maganan a shafi na 36, ya kawo maganan wani malamin wahabiya wanda yake mai suna Ali bin Muhammad bin Sinan, mai koyarwa ne a masallacin manzan Allah kuma mai koyarwa ne a jami'ar wahabiyawa ta Madina, aljami'atul Islamiyya. A cikin littafinsa mai suna Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid a shafi na 44. Ina da kankat kenan, an mana sharri, an mana sharri. To ga littafi, mu zo mu ji. Ba mu ne muke kashe musulmai ba, gashi ga malaminku, ga malaminku, ga abin da yake faɗa. Ya ce ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, yana nufin wahabiyawa. Duk yadda ka ji wahabiya ya ce maka musulmi, ba yana nufin al'ummar manzo Allah ba, yana nufin wahabiyawa yan uwansa. Ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, la yanfa'u islamukum, musuluncinku ba zai amfane ku ba, illa iza a'lantumul harbal ashwa, har sai kun fito da makaman ƙare dangi, kun fara kashe, kuna yaƙi ala hadhihi durqi sufiya, akan waɗannan ɗariƙu na sufaye. Ku kashe tijjanawa, ku kashe ƙadirawa, ku dasa wa shazaliya bom, ku yanke kan na kashe bandiyawa, duk sai kun kakkashe waɗannan sufayen. Yace faqadaitum alaiha, ku kashe su gaba ɗayansu, ku gama da su. Qatiluhum, ku yaƙi 'yan ɗariƙa, qabla an tuqatilul Yahuda wal majusa, kafin ku yaƙi Yahudawa da majusawa. Kun ji me ya faɗa? To ku koma hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ce daga cikin sifansu yaqtuluna ahlal Islami, suna kashe musulmai, in ji annabi, wa yad'una ubadal ausani, suna barin kafirai. Shi kuma wannan bawan Allah ba wahabi sai zo ya ce ku yaƙi sufaye, ku kashe su 'yan ɗariƙa, kafin ku yaƙi Yahudu da Nasara. Sai kuma na karanta wannan hadisin sai kace ban yi daidai ba. Ya ilaha alamin, to da manzo Allah yake yi, da ni yake yi? Kai ma ka san ƙarya ne, da kai annabi Muhammadu yake yi. Wallahi ka san da kai manzo Allah yake yi, ka san da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Gashi in akwai, in ƙarya ne muke, aje a duba, in babu a zo a gaya mana. To idan mun dawo, mu dawo cikin wani littafi, bari ku ji, na ɗaya daga cikin malaminsu mai suna Hamud ibn Abdullahi At-Tuwaijiri, yana da littafi mai suna Gurbatul Islam. Mu tafi shafi na 144 cikin Gurbatul Islam, gashi. Kuma yanzu duk wanda yake so littafin nan, ga masu binmu na wanda suke Telegram, a wannan pejin na wannan pejin, wannan littafin Gurbatul Islam din, yanzu ana gama karatu za a sauke shi a cikin Telegram din mu'assasa. Zan bawa ɗalibai su sauke shi a ciki. Ka je ka duba ka gani in babu, shafi na 144, ga abin da yake faɗa. Ya ce athalis, abu na uku, an yi ƙala liman igtarra bi hadha adad wata kassara bihi laqadis, ya ce laqadis tasmanta zawaramin. Ya ce abin mamaki wai ka ga mutum yana jin cewa wai 'yan ɗariƙa a ce suna da yawa, ko musulmai suna da yawa, in an fitar da su a musulunci ya za a yi da yawansu? Ya ce to kai sa abin da kake ganin sa mai kiba, ya ce kumburi ne, ba kiba ba ne. Ya ce wannan yawan da kake gani na musulmi ba za ta amfanar da su da komai ba. Ya ce bal wannan yawan gusa'un ne ka gusa isaili, kaman karmami ne, aksaruhu zabadun wa zabalun wa shaukun. Ya ce wala khaira fihi, yawan musulmai yawa ne wanda yake kumfa ne da tarukuce da ƙayoyi, ba komai a cikinsa. Ya ce wa haka za aksarul muntasibina ilal Islami, mafi yawan wanda suke cewa su musulmai ne a yau, fi hadha zamani, a wannan zamanin, Ba su da, duk ba musulmai ba ne. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafi yawan mutane ba muminai ba ne ko da kana kwaɗayin su zamanto muminai. Kun ga sifan kawariju, ayar da ta sauka kan kafirai ya ɗauko ya ajiye ta akan mi? Akan musulmai. Ya ce duk mafi majoritin musulmai, in ka ga dama ka ce 99% duk ba musulmai ba ne. Su waye musulmai? Wahabiyawa. Sannan ya ƙara cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan mutane ba su imani sai dai su zamanto mushrikai. Ma'ana musulmai dukkan mun nan ba muminai ba ne, mu mushrikai ne, in ji sa, in ji yanda yake faɗa. Sai ya ƙara cewa haka ya dinga kawo ayoyi irin wannan ayoyin da Allah yake magana akan mushrikai, shi kuma yana saukar da a ce akan kafirai. Sai ya ce wa ma aksaru man yantasibu ila al-islami. Ya ce yanzu za ka sha mamakin mafi yawan wanda suke danganta kansu da musulunci fi zamanina, a wannan zamanin namu, wa qablihi, da kafin wannan zamanin namu, bi qurunin, da shekara ɗaruruwa da yawa. Ya ce wa hum min awliya shaidani wa hizbihi, zaka same shi duk waliyan shaidan ne kuma yan rundunan shaidan ne. Ya ce wa ma aqallu ahlil islamil haqiqi fihim. Ya ce ka ji mamakin ƙarancin waɗanda suke cikakkun musulmai a cikinsu. Ya ce yuwaddihu zalika alwajhur rabi, abin da zai bayyana mana haka shine fiska na huɗu. Me fiska na hudun? Bari ku je ya faɗa da bakinsa. Inna aksaral muntasibina ila al-islami, mafi yawan wanda suke cewa musulmai ne su yau, yan ɗariƙa, yan shi'a, yan ba ruwanmu, yan kaza, duka ka haɗa su. Ya ce inna aksaral muntasibina, mafi yawan wanda suke danganta kansu zuwa ga musulunci, fi hadhil azman, a wannan zamanin, laisa ma'ahum min al-islami ma ya asimu dama wal mala. Ya ce musuluncinsu ba su da musuluncin da zai iya kare jininsu da dukiyansu, ma'ana da jininsu da dukiyansu halal ne. Ka ce kai ba dan boko haramun ba ne, ga malamanka, fito ka fassara mana wannan. Mafi majoratin musulmai musuluncinsu ba zai iya kare jininsu ba, ba zai iya kare dukiyansu ba. Ku ba 'yan ta'adda ba ne, gashi a haka ku ba 'yan ta'adda ba ne. Laisa ma'ahum, ba su da minal Islami ma ya asimu dama wal mala. Yace kai ba su da musulunci misla islamil munafiqina, irin musuluncin munafikai, alladhina kanu ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, munafikan da suke zamanin manzon Allah. Musuluncin mu bai kai musuluncin munafikan da suke zamanin annabi ba. Fadulan amma huwa ala min zalika, ballantana ma a ce musuluncin su ya wuce musuluncin munafikai, ya kai musuluncin wanda ya fi musuluncin munafikai, ka islamil a'rab, kamar musuluncin larabawan ƙauyen nan, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wannan gorin da Allah ya musu, ya ce to musuluncin al'umman manzon Allah a wannan zamanin bai kai matsayin wancan musuluncin ba. Yace alladhina mannu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi islamihim, wanda suka yi wa manzon Allah gori akan musuluncin su. Yace to waɗannan larabawan musuluncin su yafi kyau akan musuluncin musulman wannan zamanin. Yace fadlan anil islamil haqiqi, ya ce ballantana kuma aje kan musulunci na gaskiya, allazi yuradiful imana, wanda yake kishiyantan imani, kai wanda yake daidai da wanda yake a abin nan din imani, yuradiful imana, yake tafiya da imani. Ma'ana kaga musuluncin mu bai kai na munafikai ba, bai kai na larabawan ƙauye ba, ballantana musuluncin gaskiya. Yace wa qad allaqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rataya ismatad dami wal mali, kiyaye jinin mutum da dukiyansa, bi umurin, da wasu al'amura, aksarul muntasibina ilal islamil ana, mafi yawancin musulmai waɗanda suke cewa su musulmai ne yanzu, fi ma'azilin anha, ba su ɗauke da wannan sharuɗan da manzo Allah ya ce jinin su bai halatta ba, fi ma'azilin anha. Ya ce wa an ba'adha, ko kuma wasu daga cikin waɗannan sharuɗan. Ya ce kama la yakhfa ala man Arafa dinal islam, kaman yanda ba zai ɓuya ba akan duk wanda ya san haƙiƙanin addinin musulunci, wa Arafa ma alaihi aksar man yadda ihi, kuma ya san abin da mafi yawan wanda suke cewa su musulmai ne suke da'awa a kansa. To dan Allah jama'a, wannan in bai zama baƙin ɗan ta'adda ba, waye ɗan ta'adda? Al'ummar manzo Allah ka ce majority duka mushrikai ne, kuma jininsu da dukiyansu ya halatta, kuma waɗannan malamin su ne, ba su taɓa fitowa sunan shi Tuwaijiri, ba su taɓa fitowa sun ce komai ba. An ce ku ne yan ta'adda, wallahi tallahi kai ne dan bakin dan ta'adda ne. Wahabiya yan ta'adda ne, baƙaƙen yan ta'adda, wannan ko shakka babu, ko shakka babu akan wannan. To idan mun dawo, wani zai ce to ai mun ji a Wannan abin ina hujja? To bari ku ji, ga hujja. Ai ba ƙarya kusa da gida.
Gashi gemun tun da nan.
Ba ƙarya kusa da gida ko? Ba ƙarya kusa da gida. Ai dama duk abin da ake yin an yi ne sai ku ce a sharri aka muku, sharri aka muku. To daɗin abin mu ba mu sharri, sai mun danna kowa an ji shi, sai mun danna kowa an ji shi. Yanzu za mu danna muku Albani, za mu danna muku Jafaru, shi kansa wannan ɗin za mu danna muku shi, shi kansa za mu danna muku shi. Gashi yawwa, in sun ce ba su suke kashe musulmai ba, gashi za mu danna ga Albani. Dalla jama'a a ji wannan. Za mu ji me yan ɗariƙa, shin yana sa yan ɗariƙa su rayu ne ko yana sa yan ɗariƙa su mutu? Ga Albani a saurari.
Karatu a wurin yan bid'a, dan girman Allah na shayin wannan magana ko ban shayi ba? Sannan kamar mun haɗa baki da malam, sai malam ya ce ko lugal arabiya ce, ni ma na sha faɗin haka. Ina tsammanin ko sati ba a yi ba ma na yi lugude akan yan lugal arabiya a nan. To wannan haɗarin shine abin da muke hangewa, domin shi ɗan bid'a to billahi lazi wani irin fitsararre ne wanda in dai ka zauna da shi to ko bai fitsaro ka ba to laima sai ta nashe ka. Lallai lallai kam babu wani alheri tattare da ɗan bid'a da zaka je kai karatu a gaban shi. In ba ku manta ba, har a wancan lokaci nake cewa mu fa da 'yan bid'a gaba ɗaya za su yi zuciya su mutu. Misali suna ganin su suke da kaza, suke da kaza, in ba su ba za a rayu ba ko? Na ce da za su yi zuciya su mutu, mu da sun taimake mu ma, ba mu buƙatar komai. Kuma da Allah zai saukar musu da wata fiya-fiya da za su mace gaba ɗaya, to ba za mu yi nadama cewa masu ilimi kaza sun kare ba.
Ha, yan uwa kun ji ba? Na farko ya kira mu yan bidi'a, kun ji babban musibar, ya kira mu yan bidi'a. Na biyu da ya kira mu yan bidi'a ya ce da Allah zai saukar da wata fiya-fiya duk mu mutu. To wannan me da ana ce muku yan ta'adda ku zo kuna wa mutum musu, a to shikenan bari, ba haka ba ko? To ga wani.
Kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa. Kowane ne, ko ya yi kalmar shahada yake shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun sai in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da mun fito kowane tsari a bankasa. Babu yadda za a ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da za ka ba haƙuri, ba wani musulmi da za mu kwanta.
Yan uwa yana kunji, ina dai kunji, ko ya yi la ilaha illallah za mu tura samari su je su yanko kansu, su yanko kanshi. Dan manzon Allah yanzu wannan, dan girman Allah wannan musulunci ne? Wannan abin da ake yi ba wai ana yi dan aibanta ko ba ne. In za ku gyara, ku gyara, ku bar al'ummar manzon Allah su zauna lafiya. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye jinin al'ummar manzon Allah, ku kiyaye jinin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Boko Haramun ɗin nan kowa ya san daga yanda take. Kai bari gashi ga malamin su da muka sa fa anan, shi ɗin nan sai da muka danna shi ya fito yayi magana. Gashi bari mu sa kafin mu je komai da Allah mu ji wannan malamin please.
Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri. Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin nan jira muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san macen. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalabe a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. Halan zato ka kai kamu. Kana neman 'yan alka'ida ganin kakai baka san su ba, gamu. 'Yan alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
To wai yanzu bayan wannan akwai wata hujja da bayan Allah nan suke nema? To amma bari ku ga shi wannan yaron, Me wanda Wahabiya suka turo shi, sabon yankan rake mai gemu a makogaro. Duk wannan abin ba shi yana ganin suna ganin cewa an zalunce su ba. Shi kansa bari ka ji, bari ka ji ya ce gwamma masu dasa bom a kanmu. Bari ku ji, gashi Allah ne ya matse su, ba mu muka matse shi ba, shi da kansa. Bari ku ji me ya faɗa, gashi.
Na rantse da Allah, kwara masu dasa bam da wa'annan. Na rantse da Allah, saboda bam zai zaka mutu ka tafi lahira ne, in cutar ka akai zaka sadu da alkhairi. Amma wanda ya dasa maka bam na Tijjaniya, bam ne ya dasa maka wanda ba inda zai ajiye ka sai ƙarƙashin jahannama. To wai mu fa duk rigimar da ake da mu, mun ce ba za a kira barhaman nan ba.
Yan uwa, kun ji dai ko? Gara masu dasa.
Na rantse da Allah, kwara masu dasa bam da wa'annan. Na rantse da Allah, saboda bam zai zaka mutu ka tafi lahira ne, in cutar ka akai zaka sadu da alkhairi. Amma wanda ya dasa maka bam na Tijjaniya, bam ne ya dasa maka wanda ba inda zai ajiye ka sai ƙarƙashin jahannama.
To, gara masu dasa bom da yan Tijjaniya. Idan mun fito mun ce ku ne masu dasa bama bamai, ku ce a'a. Ku duba lahanil ƙauli, gashi lahanil ƙauli, Allah ne ya matse shi da kansa, da kansa ana mana inkari, gashi. Kuma kace wai ku duba wani irin kiyasi na hauka da jahilci, wai sai ya ce ai an dasa maka bom watakila za ka iya mutuwa ka tafi aljanna. To ai wanda aka dasa wa bom din ne kake da yaƙini, kake da kokwanton zai iya tafiya aljanna ko ba zai iya tafiya ba. Amma shi wanda ya dasa bom din, me hukuncin sa? Wanda ya dasa bom ya kashe mutane, faman qatala muminan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa addalahu. Haka Allah ya faɗa, ka kashe mumini da gangan, Allah ya ce zaka dawwama a jahannama. Kai kuma he kace gwanda masu gwanda me wanda zai dawwama a jahannama da la ilaha illallah. Kuma a ce dan boko haramun ne, kai ka ce kai ba dan boko haramun ba ne, an maka sharri. Gara masu dasa bom. Wanda aka dasa wa bom kam, in Allah tabaraka ta'ala ya ga dama zai iya yafe masa ya tafi. Amma wanda ya dasa bom din shi kuma fa me hukuncinsa? Sai kuma kace gara wanda ya dasa bom din fa, ba gara wanda aka dasa wa bom ba fa, a gara masu dasa bom. Ku ji kiyas din, ku duba yadda kiyasin da yake wawa ne su fa'ula alami. To gashi dai in mun yi a cewa wannan sharri ake mana, wannan abin kaza kaza, to gashi karankat karankat. Za mu ƙara maimaita ba ma gaji ba. Duk lokacin da ciwo ya maimaitu
Tambayar ɗaya ga ni ne zan dace da amsa ta insha Allah, don a kaina ne. Shin a ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili, saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baki ma ana karatu.
Shi yake jan baki.
Na'am.
Kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kaset.
Na'am. To kun ji wata sabuwa kuma.
To ina da yan uwa an ji akwai su a nan bidiyoyin, in nace zan yi ta danna muku sun fi abin da suka fi wanda daga bakin su. Kuma akwai bidiyo yana nan, na rantsi da Allah na san bidiyon, na rantsi da Allah ina Maiduguri aka yi wannan abin, kuma yana nan na sa yan uwa su neme shi, wanda Jafar a masallacin Indimi ya ɗaga hannun Muhammad Yusuf ya ce wannan shine magajina. Na rantsi da Allah an yi haka, kowa ya san wannan abin. Amma ku tsaya kuna yaudaran al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cewa muku sharri. Sharri akan me? Sharri akan abin da baya cikin gidanku bayan gashi.